Ta dawo gida bayan bayyanar labarin mutuwarta da aka gaya wa danginta. Tsohuwar jarumar na a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Ummi Ibrahim Zizi, ta dawo gida a ranar Litinin 12 ga watan Afrilun 2021, wato ranar da ake sa ran za a kawo gawarta, kamar yadda wani da ya kira kanshi jami'in ɗan sanda ya yi ikirari. Wata dai kwakwarar majiya ce mai kusanci da jarumar ta faɗa wa antinmu, wato mujallar fim, hakan a daren ranar Litinin ɗin. Majiyar dai, kamar yadda ta fesa wa antifin, ta ce Zizi ta dawo gida a ranar Litinin kuma cikin ƙoshin lafiya, babu ko ciwo a tattare da ita. Duk da dai majiyar bata yi ƙarin bayani ba, illa dai ta ba wa inna ta mu haƙuri akan do Allah ta ɗan tsahirta mata zuwa washe gari, wato Talata 13 ga watan Afrilu kenan, za ta magantu. Kuma ko da ranar Talatar ta zo da inna ta tuntuɓi majiyar danjin inda aka kwana, sai ta ƙara ba ta haƙuri tare da buƙatar a shaidawa duniya da cewa Ummi Zeezee ta dawo gida kuma cikin ƙoshin lafiya. Idan za a tuna dai, a ranar Lahadi 11 ga watan Afrilun 2021 ne labari ya yaɗa cewa wai jarumar ta rasu a gidan wata ƙawarta da ke Kaduna. Wanda kuma bayan wata tuntuɓar da inna mujallar fim ta yi wata hukumar tsaro a Kaduna kan lamarin, ta gano tare da bayyana cewar wayar Zizin fa tana cikin yankin unguwar Sabon Gari ne a birnin Kano. A gefe guda kuma, ita ma'ana ta binciken da rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna ta gano babu wata gawa da aka samu a jihar a unguwar da aka ce ɗin da sunan ta Ummi Zizin ce. Sai dai abin da ya rage yake kuma ɗaurewa mutane da dama kai shine yadda aka tura saƙon mutuwar ta hanyar wayar Zizi ɗin da sunan wata ƙawarta mai suna Kairat. Wanda har Hasina ɗan China, wadda ƙanwace ga Zizin da ke aure a Jos, ta bayyana shakka akan wacce ta kira kanta da Kaira ɗin idan har ƙawar Zizin ce, domin ko kusa ko alama bata santa cikin ƙawayen yayar ta ba. Domin tun a ranar da abin ya faru, Hasina ta bayyana ta baba game da mutuwar da aka ce yayar ta ta yi. To daga ƙarshe dai, a yanzu da Zizin ta dawo gida, tambayoyin da mutane za su ci gaba da laliban amsoshinsu su ne na abin da ya faru har aka tura wancan saƙon farkon da wayar ta cewa ta rasu. Kuma shin wane ne ya tura saƙon? Wace manufar ake son cimmawa? Ina Zizi ta je ta kwana a daren ranar Lahadin da abin ya faru? Kuma ya aka yi ta dawo gida bayan an ce ta rasu? Wasu ƙarin tambayoyin kuma su ne, ina mutumin nan da ya riƙa kiransu Hasina ɗan China yana cewa shi ɗan sanda ne, wai gawar Zizi na hannunsu, kuma wai za su kawo gawar gidansu jarumar a gidansu da ke Kano. Me kuma yasa ba su kawo gawar ba? To kamar yadda aka ce ta dawo ɗin, ta tabbata ta dawo ɗin, domin kuwa da yammacin ranar Talatar 13 ga watan na Afrilun, Ummi Zizin ta fito ta warware zare da abawa a shafinta na Instagram, inda ta wallafa wani dogon rubutu da ya amsa kusan mafi yawan tambayoyin da ake da ƙishirwarsu game da ɓacewar tata. Sai dai ba kamar yadda majiyar farkon ta bayyana a kan Zizin tana cikin ƙoshin lafiya ba, domin Ummi Zizin da kanta ta tabbatar da cewar tana kwance ba ta da lafiya tun bayan yankar jiki da ta yi ta faɗi a gidan ƙawarta ta gaibin da ke Kaduna. Ga dai saƙon da jarumar ta wallafa kamar yadda yake a shafin nata. Sallama ga duka 'yan Najeriya, sunana Ummi Ibrahim Zizi. Ina mai baku haƙuri dangane da labari da kuka ji mai tada hankali na cewa na mutu. To da raina ban mutu ba, kawai na yanki jiki ne na faɗi na suma a gidan wata ƙawata a garin Kaduna. To sai ta yi zaton ko na mutu ne, dan ta yi ta zuba min ruwa ban farfaɗo ba. Shine ta yi postin ta gaya wa duniya cewar na mutu. Har sai da mijinta ya kai ni asibiti, likita ya auna ni ya gano cewa da raina ban mutu ba. Saboda haka duk wanda ya nuna damuwarsa da ya ji zancen mutuwa na, to ina godiya da ƙaunarsa a gare ni. Saboda haka ina nan da raina, sai dai ban da lafiya ne matuƙa, domin ciwon damuwa wato depression yana damuna sosai. Don haka masoyana, ku taya ni da addu'ar samun lafiya. Na gode. Allah ya sa mun shiga cikin watan Ramadan lafiya. Ubangiji ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Sannan Allah ya karɓi ibadunmu na wannan wata mai alfarma. Amin. Na gode da soyayyarku, na gode da kulawarku, na gode da ƙaunarku gare ni. A sha ruwa lafiya. To bayan wallafa saƙon nata ne, ɗaya daga cikin masu bayar da umarni a masana'antar ta Kannywood, wato Aminu S. Bono, shine ya fito ya fara magana ya ce kashi na uku kenan, saura kashi na huɗu. Shi kuwa darakta Sheikh Isa Alolo shi ma dai ya bijiro da nashi maganar ne, inda yake da tantama kan al'amuran na Zizi, yana mai cewa abin mamaki, ita da take a ruɗe amma bata manta password ɗin wayarki ba, shine ta hau Instagram handle ɗinki ta yi posting maimakon ta yi a nata handle ɗin. Ko da yake ba mamaki ko ita bata Instagram ɗin ko? Allah ya kare mu, ya kare mana imanin mu. Ita ko wata mai suna AK Autan Mommy Booth cewa ta yi, har na fara cewa anya ba mu shiga uku ba, ashe kin dawo.